أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Alhamis, Allah ya kawo 18 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 28 ga watan Maris, shekara 2024, shekara ta miladiya. To game da magana na fiqhu daga matani na Al-Akhdari, a yau tambaya shine: wa man nasiya sujud al-qabli hatta sallama sajada in kana qariban, wa in tala aw kharaja min al-masjid batala as-sujud wa tabtulu as-salatu ma'ahu in kana ala ma nashi. Wanda sujudu qabali ya kama shi domin ya rage wani abu na sunna wanda yake biyu da samansu, biyu da samansu, koko wannan sunnan da ya mance wurin bayyanawa ya asarta, koko wurin asartawa ya bayyana, shine sunna ɗaya kawai ake mata sujudu sahu. Biyu ko abin da ke sama, koko bayyanawa ko asirtawa. Ƙabaliya ta kama shi, amma kuma nasiya sujudal qabli hatta sallama, sai ya mance da yayi sujada ta qabaliya har sai da ya sallame, domin ta qabaliya ana yin ta ne kafin a sallame. To nan suka ce sajada in kana qariban, yana sallame wannan sai tuno ai akwai qabaliya kan shi, to ya sauri ya sujadan anan in kana qariban, in kusa kusa ne daga sallamar shi, wato qabaliyar shi sai ta koma ba'diyar shi. Wa in tal, amma in lokaci ya ja, misali bayan ya sallame akwai qabiliya kan shi, sai ya tashi ya je gefe haka yana ta hira, aw kharaja min al masjid, ko ya fita daga masallaci, ko da lokacin bai ja ba, daga sallamewa ya tashi fita, batala sujud, wannan sujud da yayi ya lalace. To kuma wa tabtalu salat ma'ahu in kana, sallan ma za ta iya lalacewa, amma in ya kasance akan me yasa yayi wannan sujada ne, me yasa sujadan nan, shi zai iya tabbatar da sallan na nan ko ta lalace. Waye za ta tambaya yau? Wa ka gane tambayan ko? To akan menene in yayi in ya fita masallaci sujudin shi ta ɓaci kuma sallan ma ta ɓaci?
In kana ala salatin sunan wa illa fala
ba shi kawai. Wato in ya kasance abin da ya sa yi sujudu sahu sunnoni ne guda uku da sama, sunnoni guda uku da sama, amma dan sunna biyu ya sa ya yi sujudu sahu, to sallar shi bata ɓaci ba. Wa illa fala tabtul, in ba haka bane to sallah ba ta ɓaci. To jiya mun tsaya inda Allah ke gaya mana wa uridu ala rabbika saffa, za a kawo mutane gaba ɗaya ga sunan sahu sahu, jama'a jama'a, kamar yadda ake fareti na soja haka za a zo, kowace jama'a ga ta nan sahu sahu, saffans. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin, Allah ke cewa to gashi nan kun dawo mana kamar yadda muka yi farkon halitta, ghurulan fafatun uratun ghurula, bal za'antum an lan naj'ala lakum maw'ida. Bal a cikin ku kafirai kun raya wan cewa ba zan sa muku maw'idin da za mu sake haɗuwa da ku ba. To Allah yau yake cewa wa wudi alkitab, sai a ɗauko littafi a gitta ajiye.
Kitabu kullu imri'in, kowane mutum da littafin shi, fi yaminihi min almu'minin, in kai mumuni ne ko mumunai, a ba su ta hannun dama. Allah ya ba mu namu na hannun dama. Wa fi shamalihi min alkafirin, wanda kuma aka ba hannun hagu, to wannan kafirai, Allah ya tsare mu daga wannan. Fatara almujrimina, sai kaga mujrimai, ai kafirin, kafirai, mushfiqina, suna masu tsoro, khaifin mimma fihi, daga abin da ke cikin littafin su, bai son ma ya buɗa, bai son ma ya buɗe littafin shi. Wa yaquluna inda mu'ayanatihim ma fihi min as-sayyi'at, lokacin da za su ga abun da yake cikin littafin su na muyagun ayyuka, zai ce ya littanbih, yana masu kira, ya wailatana, halakatuna, suna kiran halakarsu, sun maida halakarsu kamar wani mutum wanda za a kira. Ya wailatana, wa huwa masdar la fi'la lahu min al-lafzihi, bai da fi'li. Wa nida'uha ala tashbihiha bi shakhsin, kuma kira sun yi maida wannan wail ba ne, sun maida shi kamar mutum. Yatlaba iqbali, yana neman ya zo. Wa ka'annahu qila, kaman ya ce, ya halakuna, ya kai halakan mu, aqbil, zo. Fa hadha ulaika, fa hadha awanuka, wannan shine lokacinka. Wa fihi taqri' lahum, wannan kuma akwai tsoratarwa da zargi gare su. Wa isharatan, kuma ishara ne, ila annahu la sahiba lahum, cewa ba su da wani aboki wannan yini, ghayr al halak, banda halaka, halaka ne kawai za su yi kira wannan zamani. Wa talabuhu, kuma suka neme shi, li alla yaro ma hum fihi, li alla yaro, don kai ga abin da suke cikin shi. Wato ran tashin kiyama za su rinka cewa, ya wailatana ma li hadha alkitab, me ga wannan littafi, wannan littafin da za a ba mutane, bi qat'i lam, bi qat'i lam an hadha, domin yawanci a hija'i ana saka lamun da hadha haɗe suke haɗa, amma nan a mushaf almadani an cire su. Ma li hadha fi kitab, a wurin rubutu an cire su, kuma ba a canja shi, yadda Qur'ani ya zo tauqifi haka za a bar shi, duk imla'in shi. La yughadiru saghiratan wala kabira, me ga wannan littafi, bai barin wani abu, ko mai ƙarancin shi kuma ko mai girman shi, baya kuskure. Min zunubina, daga zunubanmu, illa ahsaha, sai ya yi lissafinta, yani addaha wa athbataha, sai ya kididdige abubuwan da muka yi kuma ya tabbatar da shi. Ta'ajizu minhu fi zalika, ta'ajjabu minhu, suna mamakin wani irin littafi ne wanda Allah ya ba mu, gashi nan komai, wato kamar da irin computer print out, second by second, ga abin da ka yi kowane lokaci, abin da ka yi da ranar da ka yi mu, inna lillahi wa inna ilaihi, duk abin da ka yi. Saboda ka komai kai a ɓoye, shi ma littafin na zai zo bayyana da ɓoye. Wa wajadu ma amilu hadiran, za su ga abin da suka aikata hadiran muthbitan, a cikin an tabbata shi fi kutubin, a cikin littafin su, cikin littafin su gashi nan duk abin da ka yi. Inna alheri zaka gani, na sharri zaka gani, littafin nan bai ragewa. Wala yazlimu rabbuka ahadan, kuma Ubangiji ka bai zalunta wani, ba wanda Allah ke zalunta. Bi ziyadati sayyi'a, ya ƙara mishi wani mummunan aiki, aw naqsi thawab, ko ya rage mishi da aikin shi na ladan shi, a'a. Ai la yu'aqabu bi ghairi jarimi, wato Allah bai azabtarwa ba tare da an yi jarima ba. In baka yi komai ba, in dai you are innocent, to zaka tafi wurin Allah lafiya. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka ba littafi ta dama, lissafin shi ma yasir zai, domin mutum bai rasa kurakure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man husiba, man nuqisha al-hisab udhib. Duk wanda aka ɗauko littafin shi ana mai page 1 kaza, page 2 kaza, page 3 kaza, ana niqash, ana dubawa, ana taftish, ana binciken littafi, to wannan ba zai tsira ba. Udhib. Kaga kenan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fito cewa ba wani a cikin ku da aikin shi zai sa shi aljanna, inda ta aikin ne, sai dai in Allah ya lulluɓe ka da rahamar shi. To muna fatan rahama Allah. Kuma an ce ranar tashin kiyama rahama Allah tana da yawa, tana da faɗi. Wato tausayin Ubangiji fa cikin 100 ɗaya ne kawai ya kawo a duniya.
In kaga doki ko wani dabba mai kofato ya ɗaga bai taka ɗan shi ba, ai tausayi ne ko? Wato har shi ma ya san tausayi ko? To duk cikin ɗayan nan ne. Ranar tashi kiyama za ka ga tausayin Ubangiji da rahamar shi 99. Shi ne aka ce a cikin wani hadisi, Tabarani ya rawaito shi, hadisi ne da ifi, amma kai Allah ya sama ingantacce ne. Kuma shawahid, yana da shawahid, yana da shawahid don rahama Allah. Aka ce wato Iblis yana can ana ma mutane hisabi, yanda ya ga Allah ke gafarta ma bayin shi, yana cewa in lokacin hisabin shi ya zo, shi ma ya tatawal an yughfara lahu. Shi ma yana ganin kai, yau rahama ta sauko, yau Allah shi ma zai gafarta mai Iblis. Amma la'anan ne Allah ba zai gafarta mai ba don rahama. To amma dan ka ji rahaman nan shine zaka bar aiki? La, kai ta aiki, kai ta aiki. Baka san cikin wannan ayyukan da zaka yi ba wane ne Allah zai karɓe shi ya ce ya yafe maka. Kun ga ahlu Badr, yaƙin Badar kawai suka yi. Wannan aikin da suka yi yaƙin Badar, lokacin da an kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana addu'a, in uhlika hadhihi al-isaba, in an kashe wayannan yan jama'an nan, ya Ubangiji Allah, ba za a bauta maka duniya ba, domin su kaɗai ne mumune a duniya. In an murƙushe su shikenan. Mutanen nan suka tsaya tsayuwar daka, an fi su yawa, an fi su makamai, an fi su dawaki da abun nan, suka tsaya su jan 300 suka fuskanci wayannan mutane, yaƙi na farko na musulunci, kuma Allah ya ba su nasara. Allah kawai ce don wannan na gafarta muku, ku yi abin da kuke so kawai. Wayannan sahabbai. Saboda haka ka ci ka dinga aiki na ƙwarai, kakkare na ko menene aiki na ƙwarai. Kai albushasha ala wajhi haqiq, ka ga dan uwanka kamai kawai, kamai murmushi ma kawai, ka sa farin ciki a zuciyar dan musulmi, shi ma sadaka ne. Saboda haka kore na ayyukan ƙwarai. Kuma ranar nan Allah bai zaluntan wani da wani abu. Allah shirya da mu gaba ɗaya. To thumma inna kullu amalin li ghairi Allah. Sai Malik ya ce kuma duk wani aiki da aka yi shi don wani Allah, fa huwa lil hayatid dunya, domin duniya ne, kamar ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Wa kullu man amilahu, duk wanda aikata shi, fa inna mattaba ash-shaytan fi zalika. To duk wanda wani aiki ba don Allah ba, to dan duniya ne. Kuma duk wanda ya haka ya bi shaytan. Ma annan shaytan adu bani adam, tare da kuma shi shaytan ɗin nan fa ba wai abokin dan adam ba ne, a'a, makiyin dan adam ne. Fala ya'khudhuhu ila khairin, ba zai kai shi zuwa alheri ba, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa iz qulna.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
To da Allah ya ce wa iz, wa iz, wannan mansub bi uzkur, wato ka ambata lokacin da muka ce qulna lil mala'ikati isjudu li adama, lokacin da muka ga mala'iku ku yi wa Adam sujada, bi amrin minna, daga wani umarni wurin mu, fasajadu illa iblisa, dukkan su suka yi sujada sai dai Iblis ne, kana min aljinni, daman ya kasance daga aljannu. Al istisna munqati, nan istisna'i munqati ne. Wa Iblis huwa abul jinn. In an ce munqati da muttasil tam al mufrad al istisna, su Larabawa in suna istisna'i suna yin istisna'i munqati. Misali, alhazai sun dawo daga haji banda kayansu, kayan nan alhazai ne? To haza istisna munqati, na cire kayansu ko da yake su ba alhazai ba ne, shine istisna munqati. Amma alhazai sun dawo banda ma'aikatan, Ma'aikata alhazai ne? Eh? Eh? Alhazai ne. To nan istisna muttasil, wato alhazai sun dawo amma ma'aikatan ba su dawo, ko da yake su ma alhazai ne. To al-istisna mufrag shine al-mustasna minhu ba a faɗan shi, ba wanda ya dawo sai ma'aikata, ba wanda ya dawo sai ma'aikata. Na faɗi abinda aka cire ma'aikatan, yani sai ma'aikata, yani ba alhajin da dawo sai ma'aikata, tunda an cire mustasna minhu shine al-istisna mufrag. Amma atam shine alhazai sun dawo, koko alhazai sun dawo illa ma'aikatan su ne, shine istisna tam. To nan abinda malaka gore nuna nan, da Allah aka ce fasajadu illa iblisa, Allah ya ce wa mala'iku usjudu li Adam. Bayan Allah ya ƙare halitta Adam, ya ce mala'iku ku yi mashi sujada da umarni. Fasajadu, dukkan su suka yi sujada, illa sai aka cire Iblis, shi kaɗai ne bai ba. Wannan istisna'in nan wani irin istisna'in sai ce munqati, dama ai bai cikin su. Kana min aljin, ya kasance daga aljannu, istisna munqati. Wa Iblis huwa Abul jin, shine uban aljannu. Falahu zuriyatun, kuma yana da zuriya ka zukirat ma'ahu ba'd, za mu bacci. Wal mala'ikatu la zuriyata lahum, amma mala'iku ba su zuriya. Wala yasuna Allah ma amarahum, kuma ba sa saba ma Allah abin da musu su abin nan. Fa fasaqa an amri rabbi, saboda haka sai ya fita daga da'a, ya fasikanci daga al'amarin ubangijin shi, ai kharaja an ta'ati, ya fita daga da'a Ubangiji bi tarki sujud, da kin sujada. Afa tattakhizunahu wa zurriyatahu, shin za ku riƙe shi da zuriyar shi, ya bani Adam, ku ƴaƴan Adam? Wal ha fil mawdi'ain li Iblis, wannan damirin ha tattakhizunahu zurriyatahu hu ɗinnan zuwa Iblis ne. Auliya, za ku jibince su, ku mai da su abokanku, min duni, bai ku ba Allah, tuti'uni tuti'unahum, kuna musu da'a, wa hum lakum adu, gashi alhali su makiya ne gare ku, ya ada hal bi'sa lil badalan, to tir ya zama ga malamai in ga azzalimai badalan, wato musanya. Wa Iblis wa zurriyatuhu fi ita'atihim badala ta'at, maimakon kuma Allah da'a, kuma Iblis da'a. Allazi khalaqakum, wanda ke halice ku, wa faddala abakum, ko fifita mahaifin naku, ubannin ku ko ubanku Adam, alal malaika, kan malaika. Tir wanda Allah ya fifita mala'ika, ya fifita shi akan faddala abakum Adam alal mala'ika, yace mala'iku su mai sujada dan falala. Ko kuma yanzu kun riƙe shi, kun riƙe makiyin babanku, kun riƙe shi makiyin kuma aboki. Nan yawancin mutane suna cewa to amma to me laifin Iblis, tunda idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa? Ai mala'iku aka ce, kuma an ce shi wa kana min aljinni, to kuma ai bai laifi ba tunda ba mala'iki ba ne ba. Allah bai ce ba. Akwai wannan tambaya ware da malamai suna ba da ansa da yawa, malamai suna ba da ansa da yawa. Bai kasance cikin mala'iku ba, amma yana da darajar mala'iku. Duk abin da ake ma mala'iku ana mishi kafin ya fara isyan, sabo. Saboda haka mutum na iya shiga lafazin, yana iya shiga hukunci da lafazi ko da ma'ana. Mutum na iya shiga hukunci da lafazi ko da ma'ana. Nan shi ya shiga umarnin mala'iku ku yi sujada, umarnin mala'iku ku yi sujada ya shiga da ma'ana. Wato in har Allah zai ce ma mala'iku wanda sun fi shi Iblis, to shi ma in a wurinsu yana tare da su, to shi ma dole ya sujada. In bai ba kuma laifi ne, don umarnin ya shafe shi bil ma'ana ba bil lafzi ba. Koko aya kuyin da Allah ya ce muna ma manaka Allah tasjuda iz amartuk, me yasa baka yi sujada lokacin da na umurce ka da kai sujada? Ya nuna kenan zai yi umarnin shi an atafa shi Tare da umarnin mala'iku, amma Ubangiji dan jalalar shi da girman shi ma bai so ya nuna ya ba, ba sai ya faɗa ya ba shi ba, amma Allah ya mai umarni. Umarnin ya shafe shi, akwai umarni akan shi cikin wannan lafazin, akwai umarni akan shi, imma bil ma'ana, imma bil lafz. Amma Allah bai gaya mana lafzin da ya ce ma mala'ika ba. Wato Allah da ya ce ma mala'iku usjudu li Adam wa anta kaman, zai iya haka. Allahu a'lam bi hadha. To akwai wani abu game da halittan ɗan adam da sujada da mala'iku suke mai. Yau ɗin nan ɗan adam, abinda ilimi na dirasa, Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Akwai mutane da suka keɓe kansu, ba abin da suke koyo sai ɗan adam. Duk wani abu da ya shafi ɗan adam, mutum yanzu yana dirasa shi, har sociology, yadda ɗan adam ke ɗabi'a shi, yake harkar shi, yake tunanin shi, komai da kasu ne ɗan adam tatar dirasa, ƙarƙashin dirasa yake. Anthropology ya yi kama da sauran 'yan mutane, biology, physiology, duk komai da ka sani ɗan adam, har genome ɗin shi ma yanzu an yi decoding genome ɗin ɗan adam, an yi binciken yadda ainihin tsatson inda Allah ke yin shi. Akwai wani abu da aka gane, genome ɗin ɗan adam ya yi daidai kama da na alade, bambancin kawai tartibi ne, tartibin yadda ake ajiye sanadirai wurin tartibi ne bambanci. Kamar littafin na misali, sai a ce feji nan na farko, wannan fejin nan na farko a yaga shi a sa shi a tsakiya, na tsakiya, amma irin shi ne sak genome ɗin shi da alade. Shin yanzu muna mamaki me yasa Allah ya ce ya haramta mana cin alade? A'a, ba za yi mamaki ba.
Za mu yi mamaki.
Tun daga shi nan to kai ka ce ba ku ganin Allah zai mai da mutane dabbobi, zai ce kunu qiradatan khasi'in. Wannan birai da abin nan wa abadatu wannan da aka da khanazir da alade da biri. Biri ma ya kama da mutum, shi ma genome ɗin shi kusa da nan mutum, amma na alade ya fi kusa genome. Wato an yi dirasan komai. To abin da aka gane, dabbobin nan kuma kusa inda wato mun karanta cikin wannan sura lokacin da kafirin nan yake ma mumini alfahari, shi mumini yake ce mishi aka farta billazi khalaqaka min turab, shin zaka kafirta da wanda ya halitta ka daga turbaya? Duk mai tafsiri sai ya zo ya ce eh, don abu biyu, asalinka daga Adam kake, Adam kuma daga me? Daga turab. Saboda haka babu laifi don an ce kai ma daga turab, domin babanka daga turab ne, saboda haka kai ma ba sai an ce anta min Adam ba, a za a ce anta min turab, domin Adam me? Min turab. Na biyu kuma dalili suka ce ai kan kai kanka ma in an sa ka cikin ƙasa zaka koma ƙasan, jikinka ɗin nan daga ƙasa yake. Dalili guda biyu. To da Allah ya ce halitta mu daga turab, allazi khalaqaka min turabin, amma alhali kana da uwaye, daga nan ne aka halitta ka. Uwayen nan in kai silsila silsila har zaka je Adam, Adam kuma kai silsila zaka je turab ne. Shin tsakanin Adam shi ma da Allah ya ce inna mathalan Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Isa kaman wurin Allah kaman wa? Khalaqahu min turab. Shi ma Adam daga me aka halitta shi? Kai ma mutum, kai ma daga me aka halitta ka? Turab. To shi Adam tsakanin shi da turab akwai marhala, ko ku ainihin turab din ne Allah ya mulmula Adam ya fito?
Ko a'a, wasu dabbobi ne Allah yana ta yi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, yanda ilimi wanda yake mujarradi, an cire shi daga atifa na addini, kawai ana kallon abu ne kawai, ba maganan Yahudu ba ne, ba maganan Nasara ba ne, ba maganan Musulmai ba ne, a'a, mujarrad aniddin, kawai a duba ilimi me yake nunawa. Abin da ya nuna ɗan adam ɗinan da kuke gani, sai aka nuna ƙwaƙwalwar shi iri biyu ce. Yana da reptilian brain, wato an tsaga irin kada, an tsaga gadangare, an tsaga wasu abubuwa, dabbobi tun reptiles kafin aje mammal, domin muna da musharaka da mammal a cortex ne kawai namu fi girma. Yana da ƙwaƙwalwa kusan irin ƙwaƙwalwan kadangare. Amma shi ne ake kira tsohon ƙwaƙwalwa, wanda an same ta tun daga reptiles. Shi kuma nashi ya yi kama da na kifi haka. Wannan kwakwalwar reptile ɗin nan, kwakwalwar kadangarun na, misali mu ce kadangaru, dinosaurs da sauransu, da kada da sauransu, irin kwakwalwarsu, sai aka ɗora mata sabuwar ƙwaƙwalwa. A sabuwar kwakwalwar nan ta ɗan adam duk ta fi girma. Nan ne tunanin shi, nan ne hankalin shi, nan ne yadda yake iya sawwara abubuwa ɗan adam. Duk wannan ƙere-ƙere ɗin nan da kuke gani, Allah ya halitta ma ɗan adam ƙwaƙwalwar da take iya tunanin ga mushkila, ga yadda za a yi maganinta. Amma waccan tsohuwar ƙwaƙwalwa ba ta yi da irin wannan tunani. Ita me take da shi? In ta ji yunwa, ta san abincin da take ci, ta san yadda suke jima'i, ta san yin hushi, ta san damuwa, ta san baƙin ciki, ta san faɗa, ta san gudu, the behaviors. Wani abu nake a wannan halittar ɗan adam. Wato Allah ya sahara wa ɗan adam komai, komai ya bashi ƙarƙashin wa sakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke sammai da ƙasa Allah ya hore wa ɗan adam. Abu ɗaya ne tak Allah bai hore wa ɗan adam ba, sai ya samu training. Abu ɗaya ne kaɗai Allah bai hore wa ɗan adam ba, sai ɗan adam ɗin ya samu tarbiyya. In bai samu tarbiyya ba, yana nan kamar dabba. Yanzu kada, me kada yake ci? Nama ko? In kada na jin yunwa kuma ya ga naman, akwai abin da zai hana shi? Sai dai ƙarfin shi bai kai ba ko? Ko kuna ji wani abu zai hana shi? To, ba abin da bai da kabir, bai da abin da zai hana shi. Haka dabbobin nan suke. To amma su Allah bai musu kwakwalwar tunani ba. To mu ɗan adam da Allah ya muna kwakwalwar tunani, sai ya saka aikin kada za ka yi miƙa hannu, tafiya da abubuwa duk yana wurin sabon kwakwalwar nan ne. Motor control yana hannun sabon ƙwaƙwalwa. Saboda haka tsohon kwakwalwar ne za ta ce ana jin yunwa, ana jin yunwa, jiki na jin yunwa, jiki na son abinci. In kai dabba ne, da kaga abincin ci za ka yi. Amma in kai mutum ne ɗan adam, sai akwai kai wannan sako zuwa headquarter sabon ƙwaƙwalwa a ce ana jin yunwa, a nemi abinci. Ita kuma sabon kwakwalwar, domin an hore ta ta mumini ne, sai ta ce a'a, ana azumi a Ramadan, lokacin cin abinci bai ba. Sai ya danne wannan saƙon ya ce ku yi hankuri sai an yi kiran sallan magariba. Ku yi hankuri sai an kiyame. Amma da arne ne wanda yake bai san Allah ba, in ya ji yunwa me zai yi? Ci zai yi kawai ko? To kun ga shi yasa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum, don ku yi taqwa. Wannan azumin nan da muke yi fa course ne Allah ke muna, yana masabo ƙwaƙwalwa course cewa fa Ki yinka tunani komai zaki yi, ki duba ki gani, ki auna shi. Dan kana jin yunwa ba shine kawai ka ci abinci ba, dan kana buƙatan jinsiya ba shine kawai zaka afka ba, dan kana wannan umarnin koya wa sabuwar ƙwaƙwalwa ta iya danne tsohuwar ƙwaƙwalwa shine azumi yake muna, shine course ɗin da ake yi. Ashe shaidan in yana da wurin waswasi a tsohuwar ƙwaƙwalwa yake, ba sabuwa ba. Saboda haka wanda bai samu tarbiyya ba sai ka ga ba abin da bai ba zai kisa. Ka kwana nan muka ji mace fi sabilillahi, mace ba haushiya a ƙasan nan, a Kaduna nan ma. O ma ka san labarin ko? Mace mijin tana binta
Mijinta 400,000.
400,000, yana binta 400,000. Shi ya bata bashi don ta je ta yi sana'a, kuma ya zama wannan ya zama kuma don bata da shi ta ga maimakon ta nuna mishi, kuma suna da ɗaɗaya da shi, maimakon ta nuna mishi a'a ga dama Allah ya ce wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kai hankuri, Allah ya ce ya hankuri in babu, sannan kuma tijara ai sai yanda aka yi. Maimakon ta ce mishi haka a'a, sai ta nemi katti wasu kashe shi. To kun ga wannan me bambanci ta da dabba? Shi yasa muke cewa a tsaya a yi tarbiyyar mutane, a tsaya koyawa mutane addinin tsoron Allah. In ba haka ba dan adam zai zama kaman shaidan, kuma ya rungumi shaidan, kuma ya tafi da shaidan, ya zama shaidan shine abokin shi, alhali wannan shaidan shine makiyin shi, shi ya fitar da uwayen shi daga aljanna. Muka shigo cikin irin wannan rayuwa. Saboda haka kakku yadda da shaidan. Shi kuma wannan ya nuna maka mutum zai riƙe makiyin shi aboki. Ku yinka kula fa, wa'azi ne. Mutum baya riƙe makiyin shi aboki. Muna nan zaunen mu lafiya, muna da makiya ba mu sani ba. Maki ya zo ya kashe muna Sardauna, Allah ya ji kanshi da Tafawa Balewa. Muna zaune lafiya, maki ya zo ya kashe muna Murtala. Yau da mu ne muka kashe ɗaya daga cikinsu da mun shiga uku. Kullum kowace jarida sai an faɗa, kai sai an yi wani kullum ma kwanakin da muka yi wannan kisa, kullum kowace jarida aka buga sai a ce yau kun yi kwanaki kaza da kisan nan, ba za a manta ba. Sai ana ta nini ta ana ta nana ta ana. Amma mu fa ba wai mantawa muke yi ba, amma runguman maƙiyinmu muke yi. Kuma kun san kuna da maki, maimakon ku tashi ku dogara kanku, ku ciyar da kanku, ku ilmantar da kanku. ‘Ya'yanmu ne bara ko ina, ‘ya'yanmu, matanmu ne yanzu in ana ba da sadaka matanmu ne cike, ba mai kula da su, ba ma tunanin al'umman. Kowa yana tunanin kanshi, nafsi nafsi, ni da ‘ya'yana, ni da abokaina. To duka wayannan hanyar shaiɗan ne. Allah na cewa muna kada mu riƙi maƙiyanmu su ne majibintanmu. Wannan nasiha ce daga Ubangiji, mutum kullum ya sa abokin shi ya riƙe abokin shi. Allah shi ke son ka, shi ya halitta ka, shi ya azurta ka, saboda ka riƙe Allah wali. Shaiɗan kuma shi ke so ka saba ma Allah, shi ne maƙiyin mahaifinka, uban mahaifinka. To ya za ka rungume shi? To ku yi kiyasi a rayuwarku ta yau da kullum, a rayuwarku ta siyasa, a rayuwarku ta komai. Ku rungumi ‘yan uwanku, ku rungumi masu son ku. Kakka rungumi wanda baya son ka, baya ganin mutuncinka, baya ganin darajarka, addininka ba komai ba a wurin shi. To ya za ku yi ku riƙe su a masoya? Allah shirya da mu. Ma ashhatuhum haqqu samawati.
ما أشهدتهم ما أشهدتهم ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ
Ce ma ashhadtuhum, wato ban shaidar da su ba, ai Iblis wa dhurriyyatuhu, Iblis da zuriyar shi, ai ko Allah bai shaidar da su ba lokacin ma da yake halitta khalqa samawati wal ard, lokacin da yake halitta sammai da ƙasa, wala khalqi anfusihim, hatta halitta kawunan su, ai lam uhdiru ba'duhum, lam ahdar ba'duhum khalqa ba'd, wani sashen su bai halarci lokacin da ake halitta wani sashe ba. Wa ma kuntu muttakhidal mudillina, ko ban kasance mai riƙe mudillin, wato shayatin, shaytanu batattu, adudan, wato awanan mataimaka, fi khalqa, lokacin da nake halitta. Fa kaifa tuti'unahum, to ya za ku rinka musu ta'a? Wato Iblis da zuriyar shi, Allah ko shaidar da su da yake yin halitta bai ba, bai san ma an yi halitta ka ba. Kai lokacin da yake halitta wani sashen su da wani sashe, bai shaidar da wasu su, ya'ani shaidan bai da wani ilimi game ma da halittarka, bai da shi, kuma Allah bai shaidar da shi ba. Shi wannan irin katon jahili kuma ya zama wai shi ne kake wa ta'a, sannan Allah da ya halicce ka ya azurta ka kuma kake sabawa. Wannan ya nuna shi Iblis ba wani ilimi gare shi ba. Kuma Allah ya gaya mana a suratul Ibrahim: ma kana li alaikum min sultan inna illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Shaitan bai da wani ƙarfi ko kaɗan akan bani Adam. Kira kawai yake yi, waswasi kawai yake yi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati. In kaga wani na fanka shaidan, yana tsoratar maka shaidan da aljannu, to waliyin su ne, dan koren su ne. Inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu, yani wannan fa shaydani ne yake tsoratar da ku ƴan uwan shi shaidannu. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum, ku ji tsoron su. Duk wanda kaje yana fanka shaidan da aljannu, yana ba su ƙarfi, za su yi kaza, za su yi kaza, shi dan uwan dan koren su ne. Kun san dan kore? Dan koren aljannu ne, ba su da ƙarfi. Inna kaida shaitan kana da'ifa. Sai dai waswasi, ya kira mutane su tabi, ya ta tsoratar da mutane su ta tsoro, bai iya musu komai. Allah ya shirya da mu.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم، فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
To wazkur, kuma ka ambata, yawma yaqulu, yani lokacin da Allah zai ce wa qur'a bin nun, yawma naqulu kenan, yawma naqulu nadu shuraka'iya, ku kira wa'annan da kuke mun tarayya da suna wa aliha, wa'annan allolin nan, allazina za'amtu, wanda kuke rayawa, liyashfa'u lakum, domin su muku shafa'a, bi za'amikum, da yanda kuke rayawa. Ku kira wa'annan da kuke cewa abokan tarayya na ne, ku zo ku kira su. Fada'uhum falam yastajibu lahum, sai su kira su, falam yastajibu lahum, ko ba za su ansa musu ba, lam yujibuhum, ba za su ansa musu ba. Waja'alna bainahum, ay bainal alihati wa abidihim abidiha, sai mu saka tsakanin wayannan allolin da suke bauta da masu bauta musu, aw bainal mu'minina wal kafirin, ko kuma sa tsakanin mu'mine da kafirai, mawbiqan, wato za mu sa musu hijab, ai ja'alna bainal mu'minina wa bainal kufar hajizan, za su wani shamaki tsakanin su. Wakila bainal awthan, a'a, da gumaka ne, wa abadatuhum, da masu bauta musu. Nahwa qawli ta'ala fazayyalna bainahum, sai muka rarrabe tsakanin su. Ai qala ibn al-arabi kullu shay'in hajizun baina shay'ain fa huwa mawbiq bil fath. Duk wani abu wanda ke shamaki tsakanin biyu shine mawbiq, wato Allah zai sa tsakanin mumunai da kafirai, kuma zai sa tsakanin kafirai da wanda suke bautawa. A suratul Ahqaf Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Waye ne yafi bata akan wanda ke kiran wani ba Allah ba? Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda ba zai taba bashi jawabi ba, ba zai karɓi kiran ba, ba zai ansa mishi ba har tashin kiyama. Wa hum ala du'aihim ghafilun, wa hum an du'aihim ghafilun, ala suna gafilta ma da kira, suna kiran su ba sa ji.
Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a, kuma lokacin da za ta da mutane sun kasance maƙiya gare su. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma sun kasance daga ibada da suke na kira. Wato ko wayancan da suke kiran allolin su ba su ansa musu, ba sa ansa musu. Duk mai kiran gumaka ba su ansa mishi ba, mai kiran waliye ba za su ansa mishi, mai kiran wani abu ba Allah ba bayan da zai ansa mishi. To ya za a yi wanda ma in ka kira shi tun a nan bai iya ansa maka, ya za a yi kuma ka zo ka karkatu kana bauta mishi? Wayannan ayoyin suna daga cikin ayoyin tauhid wanda suke nuna bai halattan kiran wani ba Allah ba. To alhamdulillah, a kasan nan irin kila da ake na manya-manyan waliyai da ake yi irin su Shehu Usman Dan Fodio da sauransu duk an bari yanzu. Muna gode Allah da aikin da wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yana cikin hasanat da ta yi a kasan nan. Allah sa da wannan aikin wurin Allah azim, Allah ya yanta mu daga wutar jahannama. Wara al-mujrimuna an-nar. To bayan ƙara hisabi an ba kowa littafin shi, wara almujrimuna an-nara fa dhannu, mujrimai za su ga wuta ga ta nan, ay aiqanu, kuma su yi tsammani ko su tabbatar cewa annahu muwaqi'uha, cewa lalle za su fada wannan wuta. Gashi dai an ba mutum littafi, wa iyadu billah, littafin nan cike da munanan ayyuka, ga kuma an zo ga wuta kana gani, kuma an ce ga sirat ka wuce. Wa dhannu annahum mawqi'uha, ay waqi'una fiha, wa lam yajidu anha masrifa, kuma babu wani wurin da zaka ce zaka gudu daga wannan wuta, yani ma'dalan, ba wurin da gudu, ba wurin gudu, dole ka bi sirati ka tsallake. Kuma gashi tun kafin ka hau siratin nan kaga makomakka, wa iyazu billahi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo wannan mawqif, wanda ayyukan shi ba su sauri suka fit ya wuce ba, wallahi nasabin shi ba zai mai ba, nasabin shi ba zai mishi ba. Saboda haka ka ba alfahari da ni wane dan wane, ka tsaya ka yi aikin wane, aikin wane shi zai tsirar da kai ba nasabinka ba. Amma in kana da imani, imani ko aikin ka bai cika ba, Allah na taimakon uwaye da 'ya'yanni da sauransu da yawa su taimaka ma mutane su tsallake. Allah ya ba mu ikon cikakken aiki.
Allah ya ta malam da mai musulunta mace.
To wani yare take ji?
Tana da Hausa.
To ki kalmar shahada, ki ce ashhadu an la ilaha illallah
أشهد
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
To kin ba da shaida babu bauta da gaskiya sai Allah kuma Muhammad manzon shi. Wannan ya mai da ke musulma cikakka. Me sunanki?
Favor.
Wanda suna kike so na musulunci?
Aisha.
Aisha. To ne malisim. To zaki je ki wanka gaba ɗaya, ki wanke jikinki, a koya miki yadda zaki sallah azhar da asar, sannan kuma zaki tashi da azumi gobe. Kina da miji ne? To Allah ya baki miji na gari. Alhamdulillah.
Wai za a kawo mata kayan.
Wai me saka kayan ba sa zuwa ne? Domin wanda Hannuwa?
Yana hannun Usman. Yaron nan Usman.
A'a, wannan ba uzuri ba ne.
Yayi.
Mutane sun ba da kaya, ya kamata a hada da kayan su ga an ba mutum. In ba haka ba za su fara tuhumar mu.
Wani abu.
Eh.
Ƙwarai.
Waye Usman din? Kullun a zo da su, akwai kaya sosai.
Ra'isa ta ce akwai kayan a wajen.
Akwai a wurinki? Oh, to akwai a wurinta insha Allah.
Sai an ba ta kaya.
To gashi abinda kuka tara a naira 171,425. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa wannan ƙurba gare mu gaba ɗaya, shi kuma Allah ya bashi lafiya. To wa ba'da ma bayyana anna man ya'mal li ghayri Allah, bayan Allah ya bayyana cewa duk wanda ya wani aiki ga wani ba Allah ba, inna ma ya'budu shaytan, yana bauta shaytan, aduwwu, wato maƙiyin shi.
Bayyana sababa adawatar shaitan. Yanzu Allah ya bayyana muna ya sababin ƙiyayyar da shaitan yake wa ɗan adam, wa sakhafata man yushrik billah, kuma wawanci duk wanda yake shirki da Allah, shay'an min ibadati fi ibadati, bauta wa Allah, domin wani mai bauta wani ba Allah ba wawa ne, kuma ya bauta makiyin shi. Sannan duk wanda bai bauta Allah ba, shaitan ya bauta, kuma kowaye. Wa jaza'u zalika yawmul qiyamah, kuma Allah ya gaya muna sakamakon wannan ranar tashin kiyama, za a zo a ga wuta. Aqaba ala inadil kufar. To yanzu Allah zai zo ya muna bayani akan wannan kangare wanda kafirai suka yi, wastimrarihim, ci gaban su, ala kufri, a kafirci, ba da kiyamar hujjaji alaihim, bayan hujjoji sun tsaya kan su. Me Allah ya ce? Wala qad sarafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
To Allah ya ce wala qad sarrafna, bayyana, lalle mun sarrafa, mun bayyana, mun duk abin da ake yi na bayani Allah ya yi, tunda ce sarrafna. Wa fihi min al-muhsanat al-badi'a radd al-ajz ila al-sadr fi hadha al-qur'an lin-nas min kulli mathal. Lalle mun bayyana a cikin littafin nan, fi hadha al-qur'an, a wannan abin da ake karanta Qur'ani, lin-nasi, ga mutane, min kulli mathal, da duk wani misali, sifa limahdhuf, ay mathalan min jinsi kulli mithl yatta'izu liyatta'izu. Babu wani abu da Allah bai sarrafa cikin Qur'ani ba. Shi yasa ake cewa duk abin da kake yi, in kaga ka rabu da musulmai, duhun musulmai, ka keɓe da wani suna. In ka rabu da duhun musulmai, ka keɓe da wani suna. Ka duba wannan abin da ya sa ka rabu da musulmai yana da asali a cikin Kur'ani, wanda kuma Allah ya bayyana shi muhkamul kitab, ba mutashabih ba, muhkam, wanda mutum biyu ba sa musu. Yau in Allah ya ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah ahad shi kadai ne ɗaya, da ba Yahude wanda ya larabci, da ba Nasare wanda ya larabci, da kai kowaye, ka ɗauko mutumin Chinese da ya larabci, ka ce me ma'anan qul huwallahu ahad, zai ce a'a, ka ce Allah shi kadai ne, al-ahadul ahad, ɗaya. Ba wani mutum biyu da za su yi musu akan wannan aya ta ce Allah ɗaya ne, babu. To irin waɗannan ayoyin ne Allah ke so ka yi aiki ka zo mishi ranar tashin kiyama. Amma mutashabih fa, wanda yake na iya ɗaukan ma'ana biyu, uku, huɗu, to Allah bai kallafa muna ba. Sai ce wa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wili. Sai mai karkata ne zai je nemi tawilin da zai kawo mai karkata. Saboda haka kai da ka rabu da al'umma Muhammad, ka sa ma kanka wani suna, kai ka sa wa kanka wannan abun da ya raba ka da ɗan uwanka musulmi, wannan abun ina asalin shi cikin Qur'ani? Domin Allah ya ce wala qad sarrafna fi hadha al-Qur'ani lin-nasi min kulli mathal, kulli mathal, ina asalin shi? Mu mun riƙe sunnan manzo Allah, ina asalinta? Domin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shine abun koyi, abun koyi. Saboda ka muna koyon shi fi kullu shay, cikin ibadar shi, fi libasihi, fi mu'amalatihi, wa fi kullu akhlaqihi, duk muna koyon shi. Nan ne asalin da muke sunna. Kuma Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, mima Allah da'a, mima manzon shi da'a, nan ne muke yi. To kai da kake wannan, to wannan kuma muna bin mazhabin salaf a fikihu, ina asalin shi? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din. Sun Malik sun je sun yi fikihu a Madina, inda yake ainihin tsatson ilimi yake, shi yasa muke bin shi. Saboda haka muna da asalin bin Malikiya. Kai ga mu asalin bin taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yushaku an yadriba an-nas akbad al-ibl yatlubuna al-ilma la yajiduna aliman a'la min alimi ahli Madina. Za a zo a hau raƙumi, ana dukan hantar raƙumi. Ina za a Madina? Me za ka yi? Fatawa nike nema, wani abu ya cuɗe muna. In mutum ya yi ƙabali, Kabali ta kama shi sai ya sallame, ya zai yi? Ba mu sani ba. Ku je Madina za ku samu ansa. Amma ku karanta Buhari da Muslim har Abu Dawud ba za ku ga ansan nan ba, sai cikin fikihu. Su kuma a Madina. Shi yasa sai su ce musu, sai su ce mu dan ba su da ansa, su ce in sahu ya kama ka kowane kai daidai ne, ko kai kabali ko kai ba'adi. A rajaman bil gaibi. Allah ya shirya da mu. Wa kana al insan al kafir aktharu shay'in jadala. Da na so mu tsaya akan wannan wa kana al insanu akthara shay'in jadala, domin mutum jidali gare shi, rigima gare shi, da khusumatan fil batil, ya cika husuma a cikin abin da yake na ƙarya. Wato in kaga mutum ya doge, ya cije, gashi kan ƙarya fa, amma ya mursisi irin fuskan nan ko kunya babu, ya ci gaba da yi.
Bari a maimaita ta gobe.
A ba ko ba shikenan. Ka kuyi mamaki, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, dama haka Allah ya mutum jidali. Wa huwa tamyiz manqul an ism kana wal ma'na wa kana al-jadal lil insani akthar shay'in fihi. Wato jidalin mutum ya fi mafi yawan abu a cikin shi. Gashi gaskiya a gaban shi amma sai ya ta kwana kwana. Ita kuma gaskiya ɗaya ce kawai, in an jefa ta shikenan ba ta buƙatar wani abu. Ja alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana me zahuqa. In gaskiya ta zo shikenan duk wani hayaniya sai ya bace. Allah ya shirya da mu. A shikenan ya isa.
Ya isa. Microphone ɗin yau ya yawa sosai. Ya hankali ba sai ka yi rawan hannu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. Fasalun, sendere, la yahillu li gayril mutawaddi'i, ko dagataako to mo walaa nangarɗam. Hande en jangay ko mo walaa nangarɗam ɗum halattataako waɗa. Salatun, o juulata, wala ɗawafun, o woosataako suudu ceniiɗo, o waɗa ɗawafu. Wala masu nushatil Qur'an, o hoccata deftere ceniiɗo al azim mawnde. Wala jildiha, ko o hocca boro majjum, la biyadihi, o memata e jungo makko, wala bi'udin, o memata e sawru makko. Wa nahwihi, e ko nandi e majjum, illa al juz'a, sey dai sendere, minha, daga nden ɗon deftere, kanjum ma al muta'allam fi, ɗaɓɓitowo andal nder majjum. To neɗɗo no ɗaɓɓitowo andal, ko nde ɗon janga deftere to wala aybe hocca. Non non andinayɗo kamma in waɗani un cal hocca. Wala masu lawhil Qur'anil azim, wala hoccuki deftere Qur'ana mawnde ala gayril wudu'i, to neɗɗo wala nangarɗam. Illa limuta'allim fi, sey dai ɗaɓɓitowo andal nder mayre, aw mu'allimin, ko andinowo, modibbo e jangowo. Yusahihuhu, emo dagina ɗum. Wassabiyu, sukayel pamarel, fi masil Qur'ani, keeta maggel e mawɗo dow hoccoy Qur'an, sey wi keeta maggel kal kabiri, bano mawɗo. To mawɗo hocci deftere heewunde wala nangarɗam heɓi aybe. Nonnon sukayel to hocci deftere heewunde, to on ɗon a koccuɗo deftere rokkingel kam woodi aybe. Sey modibbo wi wal ismu ala munawilihi lahu. Aybe ɗen ɗe kooti ɗo hon to koccuɗo ɓura deftere heewunde rokki sukayel. Waman salla, ko moye yehi juuli, ko nde e julde, bi gayri wudu'in, dow o wala nangarɗam, amidan, dow imo andi o wala nangarɗam, fa huwa kafirun, o laatake kefeero, wal iyazu billah. En ɗon tefa ceniiɗo reena en e wartuki heferɓe. Ɗum mi daroto sey to ceniiɗo yaari en jaango, Allah heɓtina en ɗe defte kollayɗe en no ngareten diina gin doggiɗen daɗɗen. Allah windana modibbo meɗen baraji Allah.